Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a taƙaice tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Ana ci gaba da fuskantar ƙarin farashin man fetur a Najeriya, yayin da yawancin gidajen sayar da man suka daidaita sabon farashin lita guda zuwa kusan ₦1,000 a duk faɗin ƙasar nan. Wannan ƙarin ya biyo bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya sakamakon rikicin da ke ƙara ta'azzara tsakanin Isra'ila da Iran. Masana harkar man fetur sun gargaɗi 'yan Najeriya da su shirya fuskantar ƙarin farashin nan gaba, muddin ba a samu sauƙin wannan rikici ba. Rahotanni na nuna cewa tun bayan fara wannan rikici an samu mummunar barna ga wasu manyan cibiyoyin haƙar mai, wanda hakan ya janyo tashin gwauron zabin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Haka na ƙara jefa damuwa ga 'yan Najeriya, musamman ganin yadda hauhawar farashin man ke shafar komi na rayuwa na yau da kullum, ciki har da sufuri, kayan masarufi da dai sauransu. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa idan aka ci gaba da sa ido kan yadda rikici tsakanin Isra'ila da Iran ke ƙara ta'azzara, hakan zai ci gaba da shafar farashin mai a duniya da kuma tasirinsa ga ƙasashen da ke dogaro da shigo da ɗanyen mai, ciki har da Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ragamar shugabancin ƙungiyar ECOWAS ga shugaban Saliyo Julius Maada Bio a yayin taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da aka kammala a Najeriya a ranar Lahadi. Shugabannin sun bayyana damuwa kan matsaloli da yankin ke fuskanta, ciki har da ta'addancin, sauyin yanayi, juyin mulkin soja da kuma talauci. Shugaba Tinubu ya jaddada buƙatar sake fasalin tsarin tsaro na haɗin gwiwa, duba da matsalolin rashin tabbas a siyasa, safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata laifuka a yankin. A bana ƙungiyar ta ECOWAS ta fuskanci matsanancin ƙalubale bayan ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka fice daga cikinta bayan juyin mulkin soja da ya kifar da gwamnatinsu. Gwamnan jihar Borno Farfesa Umara Babagana Zulum ya bayyana cewa ba zai bar wani yanki a jihar ba har ya kai ga fadawa hannun 'yan ta'addan Boko Haram. Ya tabbatarwa da mazauna jihar da cewa gwamnatin sana da cikakken ƙuduri wajen dawo da zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a yau Litinin yayin da ya kai ziyara Malam Fatori, helkwatan ƙaramar hukumar Abadam, inda ya gana da mazauna yankin da suka dawo bayan shafe kusan shekaru 9 da hijira sakamakon rikicin Boko Haram, inda da dama daga cikinsu suka tsere zuwa jamhuriyar Nijar. Wannan ziyara na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na dawo da al'umma gidajensu da kuma tabbatar da komawar doka da oda a yankunan da rikicin ya shafa. Gwamna Zulum ya shawarci mazauna yankin da su kasance masu lura tare da gaggauta sanar da jami'an tsaro wani motsi ko mutumin da ba su gamsu da shi ba, domin ɗaukar matakin gaggawa don kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Rahotanni daga Isra'ila na nuna cewa kimanin mutane 8,000 ne suka fuskanci matsalar rashin wutar lantarki sakamakon hare-haren da Iran ta kai. Ministan makamashi na ƙasar Eli Cohen ne ya bayyana haka, inda ya ce tuni hukumomin ƙasar suka shirya tun daga farko domin fuskantar irin wannan matsala. Ministan ya ƙara da cewa za a tabbatar da dawo da wutar lantarki cikin awanni 3 bayan kammala gyare-gyaren da ake gudanarwa. A cewarsa, an tura ƙwararrun ma'aikata domin tabbatar da cewa wutar lantarki ta dawo cikin sauri domin kada jama'a su ƙara fuskantar wahala. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara samun tashin hankali tsakanin Iran da Isra'ila, wanda ke ƙara haddasa damuwa a tsakanin al'umma da sauran ƙasashen duniya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Kar ku manta za ku iya kallon wannan labaran da ma sauran labaran namu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram, X, TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media_.